Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Kuskuren Jiya.
Tabbas mutuwa wa'azi ce ga mai hankali. Sakina kuwa hankalinta ya kwanta a gidanta, suna zaune lafiya yanzu da Zubaida, komai tare suke yin sa, suna kula da Umar, ko da yaushe suna liƙe da juna. Zuwa yanzu Sakina ta kammala karatunta. Gidan rediyon da Umar ya gina mai zaman kansa wanda aka sa wa suna Martaba FM, a nan ta fara aiki inda ya zuba ma'aikata ƙwararru. Lokaci ƙanƙani gidan rediyon ya bunƙasa ya shahara, sunansa ya bazu. Gefe guda kuma yana kasuwanci sosai, arzikinsa ya bunƙasa. Gashi da taimakon al'umma, iyayensa suna cikin farin ciki. Ganin yadda yaron su hankalinsa ya daidaita, komai nasa sai gaba yake yi. Haka ɓangaren iyayen Sakina sun fi kowa alfahari da ‘yarsu. Su kansu iyayen Zubaida sun ji daɗin yadda ta kwantar da hankalinta suka zauna lafiya da mijinta da abokiyar zamanta. Lokaci na tafiya kuma har zuwa lokacin babu wacce ta samu ciki. Hankalin Umar ya tashi sosai domin shi mutum ne mai son yara. Sakina ce ke kwantar masa da hankali. Wani lokaci a ranta ta ce, ikon Allah kenan. Gidan Mubarak da yake gudunta nan da nan sai ga ciki. Nan kuwa Umar da bai ƙi duk shekara a zubo masa yara ba, gashi haihuwar ta ƙi zuwa. Cikin ikon Allah sai ga Zubaida ta samu ciki sosai, dukkaninsu su ukun suke murna. Ita dai Sakina tana gida, komai ita ke wa Zubaida har lokacin haihuwa ya zo. Allah sarki Zubaida ta sha baƙar wahala da azaba, tun ana gobe za ta haihu take shan wahala kamar ba za ta yi rai ba. Daga Umar har Sakina hankalinsu ya tashi sosai don babu wanda ya ɗauka za ta rayu. Ta haifi ‘yarta mace lafiyayya, sai dai saboda matsalar da aka samu dole aka juya mata mahaifa. Ta sha jinya a gida, komai Sakina ce take yi mata har ta samu lafiya. Aka yi suna, yarinya ta ci sunan mahaifiyar Umar, ana kiranta Nabiha. Sosai suke ƙaunar yarinyar wacce sai ka ɗauka Sakina ce mamarta. Bayan haihuwar Nabiha da shekaru 2, kwatsam sai ga Sakina da ciki. Ku zo ku ga murna da ɗoki a gurin Umar da Zubaida, haka iyayensu duka. Ita ma ta ga tarairaya tun cikin na da wata 6 yayi wani irin girma. Haka dai ko tafiya da ƙyar take yi, aiki ma dole ta ajiye shi gefe, babu abin da take yi. Cikin ta na da wata 9 cikin ikon Allah ta haifi yaranta kyawawa guda uku, maza biyu mace ɗaya. Zo ku ga murna cikin wannan family. Lokaci guda dangi ya ɗauka Sakina ta haifi 'yan uku. Tun suna asibiti aka fara cika har zuwa gida, an yi shagali sosai da sosai. Ranar suna suka amsa sunansu Hassan da Usaini, macen kuma ta ci sunan Zubaida, ana kiranta da Binafa. Sosai suka samu gata na ƙarshe. Umar na ƙaunar yaransa sosai kuma komai yana yi musu. Arzikinsa ƙara bunƙasa yake yi. Zaliha ma ta haifi yaranta guda biyu, Husna da Huzna, ta haɗa da su Yusra ta riƙe su ƙamƙam. Salma ƙawar Sakina ma ta yi aure, sun sha biki. Tana Bauchi, a can ta yi auren bayan kammala karatunta. Daga Umar har Mubarak yanzu sun ɗinke, suna abota sosai da mutunta juna. Sakina ta zama uwar mata kuma yarinyar mace kyakkyawa ga iya ɗaukar hankalin miji. Ko da kallonta Umar yayi sai ya ji alfahari da samunta a matsayin mata. Ta yi wa 'yan uku ƙanne guda biyu, Asim da kuma Auta Hasna Katsina. Kwanci tashi asarar mai rai, Zara na kammala sakandare aka sha bikinsu da Ahmad, wanda farin cikin da ya kasance abin ma baya misaltuwa. Biki aka yi sosai na 'ya'yan gata, inda misalin ƙarfe 5 na yammaci aka kai Zara ɗakin mijinta. Alƙawarin Allah ya ƙullu, ko a mafarki ba ta taɓa zaton wai Ahmad za ta aura ba, to amma hukuncin Allah shine daidai. Ranar Hafsat ta yi kuka kamar ba gobe, wai yau ita Ahmad ke wa kishiya, kishiyar ma kuma Zara, yarinyar da ta raina ta, amma ya ta iya haka za ta rungumi ƙaddara ta zauna da Zara duk da ba haka ranta ya so ba. Mahaifiyar Ahmad Hajiya Batula tana murmushi ta dubi ɗan nata ta ce, "Babana, irin wannan farin ciki haka, ko aurenka na farko bana jin ka kasance haka." Yana murmushi ya so saƙeya. Hajiya Anti ta ce, "A'a yaya, bar min ɗa ya sha iska. Ai yaro na ma na da haƙuri da ya iya kaiwa wannan shekarun da Hafsat. Awo, bayansa zaki bi? To ai shikenan. Ni dama a kullum kin sani ina bayan yaro na." Shi dai bai iya ce musu komai ba. Usman ya ja shi suka fita, sai tsokanarsa ‘yan uwa suke yi. Bayan sun idar da sallar isha'i, Usman ne ya raka shi har gidan amarya, da yake ba gida ɗaya ya ajiye su ba. Ya ce bai da wannan tsarin, ya fi ƙaunar kowace da gidanta. Hakan kuwa sosai ya yi wa Zara daɗi. "Amarya, ba kya laifi, irin wannan rufe fuska haka," cewar Usman bayan sun shigo ɗakin. Bata iya ɗago fuska ba, sai murmushi da take yi ta cikin mayafi. Zaunawa suka yi, Ahmad na bakin gado, Usman na saman kujera.
Ok, rowar fuskar ake mana amarya koko sai mun siya? Gyaɗa kai ta yi cikin mayafin alamar e, duka suka sanya dariya. Usman ne ya ƙara magantuwa ya ce, to a nawa za a siyar mana? A hankali ta ce, daidai aljihunka. Dariya suka yi ya ce, idan daidai aljihuna ne to ki ci amaryar tamu mai tsada ce. Kai ango sai ka sayi fuska mu ga amaryar taka. Yana murmushi ya ce, na sayi fuskar da kuɗin da ke aljihuna duka. Usman ya sanya dariya kafin ya ce, to ai shikenan, na lura ba a so na ga wannan fuskar, ni kam zan wuce. Ina muku addu'a da fatan alkhairi da samun dawwammamen zaman lafiya. Ahmad ya amsa da amin amin, mun gode sosai amini na gari. Murmushi ya yi tare da bashi hannu suka tafa. Har gurin motar shi ya raka shi sai da ya fita sannan ya dawo ciki. Da sallama ya shiga ɗakin ya ce, amarya na fa sayi fuskar nan, ya kamata a buɗe min na gani. A hankali ta sa hannu tare da buɗe fuskar ta. Masha Allah, ya furta tare da samun guri ya zauna. Alƙawarin Allah yau ya cika, ya furta kafin ya ɗaura da cewa ya kamata mu yi alwala tare da yin sallah domin nuna godiyarmu ga sarki Allah. Ba musu ta sako daga kan gadon, kama hannunta yayi suka nufi ban ɗaki, duka suka yi alwala sannan suka fito. Da duma ya shimfiɗa musu, ta zaro hijabi suka gabatar da nafila raka'a biyu. Sun yi addu'o'i sosai sannan ya jawo ledar kazar da suka shigo da ita. Sun ɗan ci kaɗan, Zara ta sha madara ta tashi ta nufi gado. Har za ki kwanta? Baki ci sosai ba fa. Na ƙoshi ne, bana jin yunwa ko kaɗan. Anya kuwa? Allah da gaske, ka san da wuri aka kawo ni kuma an aiko mana da abinci, sai da kowa ya ci ya ƙoshi ma sannan suka tafi. To masha Allah, shi ma kaɗan ya ƙara ya tashi tare da kai sauran cikin firij sannan ya dawo ɗakin. Ahmad an ci amarci, Zara kan bata bashi matsala ba, duk da dai ba wani sabawa ta yi ba, amma yanayin da Hisham ke zuwar mata a baya ya sa ta san wasu abubuwan. Bata wahalar da shi ba kuma sosai yayi farin ciki da hakan. Da safe kuwa sai sassanne kai take yi, shi kuwa ya basar ya dinga janta a jiki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi wani mugun sabo na gaske, ‘yan uwansa da kowa suna ƙaunarta, haka ita ma tana girmama su da kyautata musu. Shekara guda ta haifi ɗanta namiji Sak Ahmad, murna a gurinsa da danginsa ba a magana. Kaduna. Bayan shekaru 5 komai ya yi daidai, yaran su kyawawa abin sha'awa. Hasna ce kawai a gurin Sakina, amma duka hudun suna gurin Zubaida, ba za ka taɓa cewa ba ita bace mamansu. Mom Hasna, Hamma Umar ne ya shigo yana kwala mata kira, da sauri ta leko daga ban ɗaki ɗaure da tawul. Ranka ya daɗe, murmushi yayi ce yawwa, dama ni ma wankan nake so na yi, bari na shigo ko. Turo baki ta yi gaba cike da shagwaba ta ce kai da Hasna, kawai ka ce wayo za ka min, lallai yarinyar nan, ai za ki yi bayani ne. Yarinya kuma, kar fa ka manta yara na fa bakwai, to dan yaran ki bakwai sai me, kar ki manta ni wallahi kin fiye min wata budurwar ma. Dariyar jin daɗi ta saki sosai. Haka suka gama shiryawar ta cikin shiririta kamar sabbin aure. Sannan suka fito hannayen sakale da na juna. A falo suka iske mamma wato Zubaida kamar yadda yaran ke kiranta. Ita kuma Sakina Mom Hasna sai fama take. Ana damba da Usaini da Binafa. Wai shi Usaini ya ce shine yayanta, ita kuma ta ce wallahi bai isa ba. Ai rana ɗaya aka haife su. Shine fa suke ta faɗa. Shi kuwa Hassan babu ruwansa dan sak Umar ne. Magana ma idan ba dole ba bayin ta yake yi ba. Ita kuwa Binafa sak Sakina ce, shegiyar tsiwa ne da ita. Dan ko Hassan saboda tana shakkarsa take ce masa yaya dan baya wasa da su. Shi kuwa Usaini ta faraina shi. Dad Umar ne ya ce ke Binafa ban san rashin kunya, amma sai da aka haife shi ai aka haife ki ko? Kuka ta saki ta fada jikin Zubaida. Mamma kin ji dad ko? Kawai ya nuna ya fi son Usaini ne. Nan fa Zubaida ta yi ta bata haƙuri. Daidai lokacin da Mubarak da iyalansa duka suka shigo gidan cike da murna suka amshe su. Yusra matashiyar budurwa shekarunta 12 ta yi kyau sosai saksakina komai nata suna kama sosai da Binafa. Da ka ganta ka ga Yusra. Jikin mom ta fada cikin tsananin kewarta. Sakina tana son yaranta sosai Yusra da Fahad dan ba za ta mance da wahalar da ta sha kafin su zo duniya ba. Shi yasa take ƙaunar yaran nan. Duk weekend suna gurinta, haka duk hutu suna zuwar mata. Nan suka bige da hira suna ƙara jajanta wa juna akan kuskuren jiya. Shekarar Zara 3 a gidan Ahmad ta haifa masa yara guda biyu duka maza. Mahmud ne babba wato Irfan wanda ya amsa sunan Dadi, sai na biyun wato Ahmad sunan mahaifinta kuma sunan mijinta suna kiransa da Aiman. A lokacin ne aka yi bikin Sadiq da Riha, Saif kuma da Rabi'a, ita ma familin su ɗaya. Bayan ya dawo daga gudun hijirar da ya yi ne, ƙanin mahaifinsu ya bashi ‘yarsa wato magajin gari. An sha shagali sosai. Nafisatu ma yaranta biyu mata sun zama huɗu kenan da yaran mijinta.
Hanne da Musa kuwa suna tare da Ammi, ci da shan su da dukkan wata ɗawainiyar su Sadiq ya ɗauke, domin sosai ya yi arziki saboda juya dukiyarsu da yake yi. Babban shago ne na sayar da kayan maza da mata, kama daga yadika, shaddodi, materials, laces, atamfofi da abayoyi, har ma da takalma da jakunkuna, tun daga kayan yara har ma da na manya, 'yan kanti na maza da na mata. Gaba ɗaya family ne suka taru domin buɗe babban shagon na Zara wanda aka samar da shi tare da gudunmawar Ahmad Mai Abaya. Har Umar Alkasim Inuwa tare da matarsa Sakina sai da suka halatta a matsayinsa na abokin Ahmad wanda suka yi karatu tare. Wannan babban abu ne, shi yasa har Ahmad ya gayyato domin buɗe shagon. Siriha, Fisu da Rabi'a duk suna tsaye tare da mazajensu da yaransu. Fuskar kowa idan ka gani cike take da murmushi da annuri. Zara da Ahmad suna daga saman inda katon kek ɗin yake. A gefen Ahmad Umar Faruk ne daga Kaduna. Gefen Zara kuwa Sakina ce. A haka suka yanka kek ɗin. Ahmad hannunsa na saman na Zara. Gaba ɗaya wurin aka saka tafi cike da farin ciki. Haka Zara ta saka wa Ahmad a baki, shi ma ya saka mata. Aka kuma sanya tafi yayin da masu ɗaukar hotuna da 'yan jarida suka fara aikinsu. Nan aka gabatar da addu'o'i kafin taro ya watse lafiya, kowa na furta alhamdulillah. Zara da Sakina suka rungume juna cike da farin ciki. Tabbas kuskuren jiya da aka yi a rayuwarsu ta wanke musu gobansu. Daman kaddara babu abin da bata koyarwa. Sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Kuskuren Jiya wanda Ummu Affan ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke ciki Allah ya ba mu lada. Akasin haka kuma Allah ya yafe mana. Kuma da fatan za ku yi amfani da dukkan darussan da ke ciki. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mustapha Abdulrahman da Khadija Bashar, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
Akan ƙauna ba ni canzawa, dalili na za ki duba. Cikin raina ke na tantance, ki mun soyayya tun da mun yi dace. Ni fata na ki ce min kin amince, ki zama tawa kuma babu canzawa. Da daɗi soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina. A dalilin ki zana iya sai da raina, kuma za a ce share suke ban kulawa. Cikin raina kika dai nake rayi, da na same ki kin gaban shaye. Idan kika bar ni yanzu yaya zan yi? Kuma za a ce mana kar ki duba. Da na ganki sai in ji na nishaɗi.